Babbar alamar tambaya, shin wai menene yasa masu shirya fina-finai kamar irin su mai shiryawa, mai ba da umarni, mai yi wa jarumai kwalliya, mai samar da kayan sawa yayin ɗaukar fim da dai sauransu, ko me yasa yawancinsu ba sa son fitowa a cikin fina-finan?
Eh, Mahadi.
Tashar Kundin Shahara ta ɗan yi nazari akan wannan maudu'i, inda kuma a cikin wannan labari za ku ga ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar sai da fina-finan, wato Abdul Ahmad, inda shi ma mun tambaye sa kuma za ku ji irin amsar da ya bayar.
Mai dogon zamani.
Mai dogon zamani a soyayya ni ne.
Kasancewar ita waccan tambaya da muka yi a farko tana buƙatar dogon sharhi wajen samar da gamsasshiyar amsa, to amma dai za mu taƙaita mu dunƙule maganar a guri ɗaya.
Kai ne ka fi cancanta marayu kamar hanta da jini.
Shi dai kasancewa jarumin fina-finai, wato wanda mutane suke gani a akwatunan talabijin, shine kusan burin duk wani mahaluki da ke cikin wannan masana'anta ta Kannywood. To amma sai dai mafi akasari kaddara tana juyar da abin da mutum yake so zuwa wani abin daban.
Da ni ke ce mahaɗi lalitar soyayyar mu da ke a ciki.
Saboda masu shirya fina-finan su ne suke aiki tukuru wajen ganin an fito da jarumi, amma kuma duniya jarumin ta sani ba masu shirya fina-finan ba.
Komai kika so ki ba sharaɗi, sai hali ya daidai akan yi zamani.
Wannan ne yasa wasu masu shirya fina-finan suke fitowa suke ƙara taka rawa a cikin fina-finan. Jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Falalu A. Ɗorayi, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau da dai sauransu da dama.
Dan ka zama shakallo, tamkar wani ɗan ƙwallo.
To amma a wani gefen kuma wasu masu shirya fina-finan ba sa son fitowa a matsayin jarumai. Kasancewar ita ma ɗaukaka tana da irin tata matsalar, musamman ta rashin sakewa ka yi yawo a gari, ka shaƙata, ka wala, ka bararraje yadda ka ga dama.
Dan na yi maraba da kai, kai ma ka yi maraba da ni.
Mai dogon zamani.
Saboda jaruman da suka samu ɗaukaka sosai suna yawan shiga damuwa idan suka ga rayuwar sakewa ta gagare su.
Jini.
Saɓanin su kuma masu shirya fina-finai, domin babu abin da ya dame su da irin waɗannan matsaloli da muka faɗa a baya, sukan shiga gari su yi cuɗanya da kowa ba tare da an san ko su wane ne su ba, kasancewar sunansu kawai ake gani a rubuce ba fuskokinsu ba. To amma kuma fa jaruman da ke fitowa a cikin fina-finai sukan iya rabauta da gagarumar alfarma, wadda wani lokaci kuɗi ma ba zai iya siya maka irin wannan alfarma ba. Kasancewar su sanannu ne a fuska, wanda wannan kuma sai dai masu shirya fina-finai su ji labari.
Maganar ciki za na fitar, buɗe kunne in sanar a gare ki.
Yanzu dai bari mu haɗa ku da ɗaya daga cikin mashahuran 'yan bayan fage, ko kuma mu ce masu shirya fina-finai ko masu kasuwancin fina-finan, kamar da yadda muka yi muku alƙawari a baya. Ga Abdul Amart Mai Kwashewa a cikin tattaunawar da muka yi da shi daga gidan jarida na BBC Hausa.
Abin da yasa ake kira na Mai Kwashewa, irin nasarorin da muke samu ne, nasarorin da muke samu ne a wajen sayar da kayanmu. Irin lokacin idan muka yi fim a kasuwa haka, za ka ga irin mutane an wawashe an kwashe. Daga nan 'yan kasuwan sai suka fara kira na Mai Kwashewa, dan daga kwashewa ne sai koma Mai Kwashewa. So wannan shi yasa ake kira na Mai Kwashewa.
Wace ce budurwarka ta farko?
Budurwata ta farko sunanta Samira.
To a ina kuka haɗu da ita?
A unguwarmu. Mun haɗu da ita a Brigade.
Me ya shigar da kai harkar fim?
To abin da ya sa na shiga harkar fim, gaskiya ni mutum ne mai kallace-kallace. To kusan yawan kallon fim ɗin ne, tun muna kallon sa a TV ya bani sha'awar nema bara in je in ba da gudunmawata.
To me yasa ku ba kwa fitowa a cikin fina-finai?
To abin da ya sa bana fitowa, ban da sha'awar fitowar ne dai. Na gwammace in ga shiryawa. Wannan shine dalili.
Me ke yawan baka dariya?
Abin da dai yake yawan bani dariya shine ina tuna abin da sojoji suka mana ni da Nura M Inuwa a bikin Umar M Sharif. So kullum ko a zaune nake na tuna wannan abin sai na yi dariya.
Me suka yi muku?
Mun karya doka kuma doka ta aiki a kanmu.
Ba za ka faɗa mana ba ke.
Ya kamata ka faɗa mana. A ɗan ba mu samfur mu ji.
Ko kaɗan ne. Salon kwaɗo suka sa ku sai ka ce salon kwaɗo ne mun yi laifi shi sa muka ko kwata.
To dai kamar yadda na ce dai, a'a, a Suleja ne lokacin ana curfew ne kuma ina tuƙa mota.
A Kaduna ko something like.
To an tsayar da mu kawai sai na ɗauke kai, ni ban san sojoji checkpoint ɗin sojoji ba ne. So ɗauke kan da zan yi kawai sai na je na Yi jamming a wannan checkpoint ɗin sojojin nan, sai suka ce mu sauko. So sauran dai duk labari ne.
Waye babban abokinka a Kannywood?
Wanda aka fi a Kannywood, wanda aka fi alakanta ni da shi shine Nura M Inuwa. Kusan kamfaninmu ma sunan Abnur ɗin kamfaninmu sunana ne da nasa.
Za ka iya ƙara aure?
Allah sarki. To, kusan gaskiya ban sani ba. Abin da ya sa na ce ban sani ba, ka san kana naka Allah yana nasa, amma tsakani da Allah ba ni da ra'ayin ni ƙara aure. Amma ban san me Allah zai yi gaba ba, amma ni a zuciyata bayan da ƙara wannan aure shekara ta 4 da matata ba mu taɓa samun wata matsala ba. Sometimes wasu gidan na ga yanda kishiyoyi suke, to ni fitinan nan ne ba na so, gara in zauna da matata da 'ya'yana ni ya ishe ni. To.
Menene babban abin da ka yi baƙin ciki a rayuwarka?
Abin baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ni kusan mutuwa ce. Duk da dai na san kowa sai ya tafi, amma kusan koyaushe in abin ya dawo mun, ko ba taɓa dai ranar da bana tunanin wannan mutuwar ba. Kusan bayan rasuwar ma sai da na yi tunanin kusan duk hope ɗina ya ƙare. Saboda na yi gaskiya ni I believe ma success ɗina daga wajen mahaifiyata ne. Kuma na sha cewa duk ranar da na rasa ta zan shiga cikin wani hali. To Allah ya jarabce ni kala kala bayan rasuwanta. Amma na yi imani da Allah, kuma na yi imani Allah shine mai kashewa kuma shine mai rayawa, kuma shi da ya karɓe ta ya fi mu santa. Haka har abubuwan yake ta nake ɗan mantarwa, amma kusan gaskiya wannan mutuwar ko me nake in ta faɗo min wallahi sai na tsaya cak. Wannan shine babban baƙin cikin da na san na koma ga Allah ba zan iya wannan ɗinsa.
Wanne aiki ne ya fi baka wahala?
Aikin da ya fi bani wahala shine waƙoƙi guda uku wanda na shirya wa mai girma shugaban ƙasa, wato Janar Muhammad Buhari, da waƙar Lema Ta Yage, da waƙar Sakamakon Canji, da kuma waƙar Aikin Gama Ya Gama. Kusan gaskiya na sha wahala kan wannan ayyukan sosai.
Me yasa?
To abin da ya sa, wato yanda za ka ma tattaro su mawaƙan da su artist ɗin shine aiki. In ka ja wannan ya tafi, in ka ja wannan ya tafi. A haka kuma kana da target, kuma kana da time ɗin da kake son lalle ka saki wannan abun. To kusan a nan nake shan wahala a ɗaukan mutanen nan.
Me yasa ka yi hakan?
Duk wanda ya san tafiyan Buhari ya san ba tafiya ba ne na kuɗi, tafiya ne na aƙida, na kishi. Amma kuma mu ma muna son a waiwaye mu, a duba masana'antar mu, a mana abin da za mu iya alfahari da shi, mu nuna eh mun yi Buhari amma ga abin da gwamnatin Buhari ta mana.
Dan ke kika 'yanta hani.
Tashar kundin